Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran safe daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka mai sauraro ya kamata ka tsaya ka saurari cikakkun rahotannin da za mu kawo muku a dangane da abubuwan da suke faruwa a ƙasar Nijar a yau ɗin nan, wanda za mu kawo muku rahotannin kai tsaye ne daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Inda za ku ji batutuwa da dama da suka faru a ƙasar Nijar ɗin, da yadda shugaban ƙasarsu wato Abdurrahman Tchiani ya kawo musu wani gagarumin ci gaba, wanda a yanzu haka mutanen ƙasar Nijar ɗin suke murna. Haka zalika kuma za ku ji wasu abubuwa da suka faru a ƙasar Nijar ɗin wanda babu daɗi. Ku biyo mu a ƙarshen bidiyon domin za mu kawo muku cikakkun rahotannin ku saurara. Amma kafin nan mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, labari da ɗumi sa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka mai sauraro ya kamata ka tsaya ka saurari cikakkun rahotannin tun daga farko har ƙarshe a dangane da yadda za ka ji labaran kwatsam daga cikin ƙasar Nijar akan wasu al'amura da suke faruwa a ƙasar Nijar a yau. Haka zalika mai sauraro za ka ji ra'ayoyin mutane game da mulkin shugaban ƙasar Nijar na yanzu, wato Abdurrahman Tchiani, da yadda suka samu ci gaba a kan mulkin baya, wato mulkin Bazoum. Inda yanzu haka mai sauraro ga cikakkun rahotannin ka saurara tun daga farko har ƙarshe domin za ka ji kanun labaran.
Jama'a masu kallon sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wannan shirin wanda a cikin sa za ku ji cewa Prime Minister bugu da ƙari ministan kuɗi da tattalin arziki Ali Muhammad Lamine Zeine ya ce ya gamsu da sakamakon da gwamnatin ƙasar nan ta cimma shekara ɗaya a ƙarƙashin inuwar majalisar koli ta CNSP. Prime Minister ya tabbatar da hakan ne a ranar jiya lokacin da ya kira wani taron manema labarai don yin raskunan ayyukan da gwamnatin ta yi bayan zowar majalisar ta CNSP akan karagar mulki. Abokin aikin Mubizu Abubakar ya bi salsalar wannan magana, ga kuma ƙarin bayanan da ya hada mana.
A cikin wannan raskwana ta ayyukan da aka yi a tsawon shekara ɗaya da Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya yi a ranar jiya a gaban 'yan jarida, ya soma ne da jinjina ma al'ummar Nijar, mazansu da mata, yare da manya, malamai da sarakunan gargajiya, waɗanda su ne tun kwafin ware wannan al'amari suka tashi tsaye-tsayin daka tsintsiya maɗaurin ki ɗaya domin kasancewa babbar garkuwa ga ƙasar Nijar saboda tabbatar da cikakken 'yancin ƙasar nan. Wannan haɗin kai, haɗin gwiwa da kuma goyon baya da Majalisar Ceton Ƙasa ta samu, in ji Firaminista, daga al'ummar Nijar baki ɗayanta, su ne suka ba da dama ga Majalisar Ceton Ƙasa a ranar 7 ga watan Agusta na shekara ta 2023 domin girka wannan gwamnati mai albarka, gwamnati wacce ta jajirce nan take domin shata hanyoyi daban-daban na ceton ƙasar nan. Hanya ta farko, Firaminista ya ce ita ce neman irin yadda za mu kasancewa tsintsiya maɗaurin ke ɗaya, mu tsaya tsayin daka al'ummar Nijar gabaki ɗayanmu na gabar da yamma, kudu da arewa, domin cimma wannan guri, wannan babban manufa ta tabbatar da cikakken 'yancin ƙasarmu a huskar duniya. Hanya ta biyu ya ce shine irin ƙoƙarin da muka yi domin kare ƙasarmu Nijar daga makirci da mugun hali na ƙungiyoyin sai yawo da iyomuwa da sauran ƙasashen duniya, waɗanda suka tashi tsaye domin ganin cewa sun karya ƙasarmu Nijar an dawo da ita a ƙarƙashin ƙangin bauta na ƙasashen Turai. Mu kuma muka ce a'a, za mu ceci ƙasarmu ko da illahirin al'ummar Nijar ne za su rasa rayukansu akan haka. Akan haka muka sha daga tsawon shekara ɗaya, in ji Firaminista. Hanya ta uku, Firaminista ya ce ita ce ta ƙoƙarin lalabo hanyoyi daban-daban na ƙarfafa hulɗarmu ta diflomasiyya tsakaninmu da ƙasashen duniya masu mutunci, masu daraja, Masu kima waɗanda suka san ya kamata, ƙasashe waɗanda suka san muhimmancin wannan kokowa da muke yi, kuma ƙasashe waɗanda suka ba Nijar darajar da ta dace da ita. Hanya ta huɗu, in ji Firaminista, ita ce ta tsare-tsaren da muka girka domin bunƙasa tattalin arzikin ƙasar nan bayan mun riga mun san su wane ne masoyanmu, su wane ne maƙiyanmu, sannan kuma mun riga mun san inda mun kasa gaba, muka yi ƙoƙarin tsara hanyoyi daban-daban waɗanda za su ba mu damar cimma wannan guri namu. A cikin zartar da waɗannan tsare-tsare daban-daban waɗanda muka shata a wannan gwamnati, shugaban ƙasa, shugaban majalisar ƙasa Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani da majalisar ceton ƙasa kakab baki ɗaya da kuma gwamnati sun samu darussa da dama a cikin wannan tahiya tsawon shekara ɗaya. Babban darasi dai, in ji Firaminista, shine wanda ya ƙara tabbatar muna da cewa al'umma idan ta haɗa kai ta zamo tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, to ba wata tababa, tana iya karawa da kowane irin maƙiyi a duniya domin tabbatar da cikakken 'yancinta da kuma bunƙasa tattalin arzikinta tare da kyautata halin rayuwarta gabaki ɗaya. Wannan shine babban darasi wanda muka riƙe, kuma darasi wanda ya ƙara tabbatar mana cewa yau a duniya ba abin da ya kai haɗin kan 'yan ƙasa a tsakankaninsu, fahimtar juna a tsakankaninsu, tsayin daka domin kare haƙƙin ƙasa, su ne a gaba kuma su ne jigo, su ne gimshiki, su ne ke ba da damar cimma kowane irin guri da ƙasa ta sa gaba saboda bunƙasarta ko kyautata halin rayuwar al'ummarta. Firaminista ya ci gaba da cewa kamar yadda kuka sani, tsawon shekara ɗayan nan da muka yi muna wannan jagoranci, mun gudanar da ayyuka na cigaban ƙasa daban-daban a cikin aljihun gwamnati ba tare da mun je ƙasashen waje ko a wurin waɗansu ƙungiyoyi na duniya ba mun tara hannu domin a ba mu wani taimako ko mu yi wata bara mu zo ba. A'a, a nan cikin gida muka tattara kuɗi tsakaninmu wa mu wa mu muka gudanar da ayyuka na kyautata tsarin kariyar ƙasarmu Nijar a fannin tsaron ƙasa. Mun sayi makamai na sojoji domin kare ƙasar nan, mun ba sojoji horo, mun ƙara ƙarfafa musu gwiwa musamman saboda tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a duk faɗin ƙasar nan. Haka zalika a cikin aljihun gwamnati ne muka biya alawus na ma'aikata a kowane wata tsawon shekara ɗaya ba tare da an yi ƙasa a gwiwa ba. Haka zalika a cikin aljihun gwamnati ne har wayo muka biya alawus na ɗalibai da 'yan makaranta, kai har ma da bashin alawus wanda ɗalibai ke bin waɗancan gwamnatoci da mun ka hambare, sai da mun ka biya su kakaf a cikin wannan shekara, kuma a cikin aljihun gwamnati ba tare da mun yi wata bara a wata ƙasa ba. Haka zalika a cikin aljihun gwamnati ne muka sai abinci kala-kala domin tallafa ma masu ƙaramin ƙarfi wajen rarraba musu shi a kyauta, a wani ƙaulin muna sayar da shi a farashi mai rahusa. A cikin aljihun gwamnati ne har wayo muka sai magunguna domin samar da domin kula da ƙoshin reprise. A cikin aljihun gwamnati ne har wa yau muka sayo magunguna domin kula da ƙoshin lahiyar al'ummarmu a duk faɗin ƙasar nan baki ɗaya. Haka zalika a cikin aljihun gwamnati ne muka yi gine-ginen waɗansu gidajen likitoci da kuma wurare daban-daban na kayayyakin aikin likita waɗanda aka tura a cikin sassa daban-daban na ƙasar nan saboda kula da ƙoshin lahiyar al'umma.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari labaran kai tsaye, na san cewa ka saurari labaran daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka mutane da yawa suna ta tofa albarkacin bakinsu a kan lamarin. Haka zalika na san cewa kai ma mai sauraro ka ji rahotannin kai tsaye da al'amuran da suka faru a ƙasar Nijar masu daɗi da marasa daɗi a yau ɗin nan. To a yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa game da labaran da muka kawo maka? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon domin ka bayyana ra'ayinka akan yadda mutane da yawa suke bayyana cewa mulkin Abdurrahman Tchiani ya fi na Bazoum a ƙasar Nijar, duba da yadda mutane da yawa suka ga cewa ci gaba yana ta zuwa ta ko'ina a ɓangaren ƙasar Nijar ɗin tun bayan juyin mulkin da aka yi musu. Idan ba za ka manta ba ma, Najeriya a yanzu haka tana da burin a yi mata juyin mulki sakamakon abubuwan da suke faruwa a ƙasar a halin yanzu. To mai sauraro, me za ka iya cewa a kan wannan rahoton? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Mu da nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe Ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.